Na je gidan wani kurkuku wa'azi da irin tallafawa 'yan kurkuku masu karamar tara a taimake su, wanda ya rikici da matarsa a taimaka masa ai waye. Sai wani gandaroba ya zo ya same ya ce, "Malam, kaga wancan mutumin, kar ku taimake shi." Na ce, "Me faru?" Ya ce, "Malam, kada ku taimake shi." Na ce, "Sai ka gaya mu saboda me?" To ya zo ya shiga layi za a taimaka masa a tararsa, za a yi sa lauyoyi su taimaka masa. Sai ce, "Malam, wallahi uwarsa ya daka." Na ce, "Kamar ya?" "Wallahi an kawo shi nan uwarsa ya doke." Me ya faru? In ka gan shi malam, ni dai anan ban ga wani mutum da ya kai shi girma ba gaskiya, kaya ne guda. Uwar kuma karama. Me ya faru? Fada yake yi wa kaninsa, yana dukan kaninsa. Ta ce, "Kashe shi za ka yi? Ni kan sake min ɗana, kar ka kashe min shi." Wallahi malam, da ta zo malam ya sa hannu sai buge ta, sai ɗaukan matan na aka yi. Shi kar ka taimake shi. Suna nan da yawa. Akwai uban da ni ya gaya min, ya ce, "Wane ɗalibinka ne yana zama a wurinka a wajen karatu, ka gaya mai ya ji tsoron Allah ya bi ubansa, ni ubansa ne baya mun magana, ka gaya mai. In ƙarya na masa ka haɗa ni da ni da shi malam. Amma na gaya mana idan na ga yana son ka yana zuwa wajenka, amma yana da matsala da iyayensa, ka gaya masa wannan ustazancin nasa ba zai masa amfani ba, ina da damuwa da shi." Ko zai mai amfani? Kar ka yadda wallahi. Shi yasa na gaya muku wata magana, duk zuwanka masallaci, duk karatunka na Qur'ani, duk ajiye gemunka, duk abu, wallahi idan kana damuwa da iyayenka kana da damuwa a rayuwarka. Suna nan bila adadin. Malam, yau Allah ya kawo mu lokacin da 'ya'yanmu takalman mu ba sa iya goge mana. Takalmin ka ɗanka ba zai iya ɗauka ya goge ma ba, dan baka gina shi akan haka ba. Mota ta ubansa ba zai iya wanke ta ba. Ya ka kwana da shi, ka kwana da shi, ka kwana da shi, sai dai ka fito ka nemo almajiri ko wani ma'aikaci ya wanke, amma wallahi ɗanka bai taɓa ɗaukan wani abu ya wanke ba. Yaya 'ya'yanmu za su samu albarkanmu? Singileti naka, underwears ɗinka, singlet ɗinka, wallahi ɗanka bai zai tara ƙwaya kaza ya wanke ma ba. Yau mu muke musu wanki, mu muke musu guga, mu ciyar da su, mu gyara musu ɗakin kwanciyar su. Net, yaro ya kusa balaga, net ɗin kwanciya mata suna zargin, wallahi sai dai uwarsa zo su sa masa. Yan mata kuma dama an gama magana, dama aje za ta zo da ƙawayenta ta yi duk abin da za ta kwanta, uwarta tana kicin, ba a koya mata haɗa magi da gishiri ba, ba a koya mata wanke-wanke ba, ba a koya mata kaza ba, saboda tana cikin ni'ima, gani ake yi mai ni'ima za ta aura. Kuma ba garanti, wallahi ba tabbas, ba lalle ne bane ni'imar da yarka take samu a gidanka ta samu a gidan mijinta. Amma magana ta Allah, yanzu brush na goge takalmin ƴaƴanmu ba za mu koya musu su goge mana ba. Mu ɗauke su mu ta dakon su, muna kai su makaranta, muna ɗauko su, duk wannan ba damuwa. Falon ka yaron ka ba zai iya sa tsumma ya goge ma kujerunka ba, tibin ka ba zai iya goge maka ba. Bauta kurin muke wa 'ya'yan nan. Shara yaran ba sa yi saboda ba a ma koya musu ba. Malam, akwai duk wadata, akwai abin da ake dan neman albarka. Wataran ka haɗa rigunanka da wadatar da komai da sauran, ka ce ku wanke kayan nan, ku wanke su, ko ba su iya guga ba ka sa wani ya goge, ku wanke. Wataran ka ce motocin gidan nan duk a wanke su. Wani mai gida ni ya burge ni, ya shiga fulawa gidansa nan ba wani wanda zai zo ya biya, yana ce, ya ce in sun dawo makaranta kowa ya zo ɗauki tiyo, duk ku ba fulawan nan ruwa, dan ubanku ba zan zo ina ciyar da ku a banza ba. Shi ne fa uban kuma ya ce dan ubanku. Ya ce meye? Saboda rayuwa, in koya musu san rayuwa. Duk lokacin da ka sagaltar da yaro, ka sangartar da shi, baka bari ya koyi rayuwa ba, wallahi wallahi sai ka yi da na sani. Na san mai kuɗin da attajiri ne mai hali, wallahi malam ya ɗora 'ya'yansa a tirela, in an yi hutu yana da tireloli, sai ya ce ku bi tirela. Ƙwarai kuwa, in an yi hutun makaranta sai ya raba su, kai direba ɗauki wannan, kai ɗauki wannan, ka je ka nuna musu, ka ce musu ni ma nan sai da na bi gindin tirela, ni ɗin nan sau nawa mai gidana na bari na a ƙarƙashin taya ina kwana kafin tara wannan kuɗin. Ni na san wanda yi wannan, na san shi, na san mai halin, kuma mutum ne mai addini, kuma wallahi ya gina yaran malam sun nemi na kansu, ya ce ku bi su.
In sun je sati ɗaya, sati biyu, yaro ya bugo uwarsa yana kuka, ya ce, "Eh, ku dawo." To haka ake neman kuɗi. To kaga wannan yawon tirela ne, ce to ni ubanka sai da na shekara 27 ina bin tirela kafin na samu wannan kuɗin, kai ma ka ɗanɗana ka ji. Kuma kuɗi na fa nawa ne, ba naka bane. Ƙwarai kuwa, ce nawa ne, ba naka bane, ka je ka nemi naka kai ma. To irin waɗannan abubuwan tarbiyya ya kamata mu koya a 'ya'yanmu su koya don su samu albarka. 'Ya'yan da idan uba ya dawo ko takalmi yake riƙe da shi, wallahi tallahi su za su karɓa. Amma yanzu yaron ka zaka iya dawowa gida da jaka a hannunka, Allah bai zai karɓa ba. Allah to bari ka jima, gaisuwa ma yanzu gagara take. Ka kwana da yaro a gidanka, wallahi tallahi malam, hakkinka ne ya gaishe ka, wallahi bai zai gaishe ka ba. Ka san me yasa? Saboda uwarsa bata koya maka ba, bata koya masa ba. Amma a waje yaranka a kasuwa za su gaishe ka, masu gadi za su gaishe ka, amma ɗanka bai zai iya zuwa ya gaishe ka ba. Wani ya kwanta ya yi jinya kwana da kwanaki, ya ba wanda ya zo kan shi, ya ce a yanzu da mutuwa ne shikenan, haka zan wuce. Yana kallon su, in sun haɗu da shi buƙatar duniya take kawo su wajensa. Babu tausayi, babu jin kai. Shine yazo yake magana uwar, yace yanzu hajiya, fi sabilillahi, mu kwana mu tashi a nan gurin ba gaisuwa tsakanina da kai. Ta ce to alhaji, gaishe ka mai mu kwana a ɗaki a gida ɗaya sai na zo na gaishe ka? Haka ta gaya masa. Matar Bahaushe mai ban haushi, ita ba za ta gaishe shi ba saboda ai a gida ya zan ce ma ka kwana lafiya, ai na san ka kwana lafiya. Mu koya musu tarbiyya, saboda in kun lura akwai ƙabilu a cikin muna zaune da su, wallahi nesa ba kusa tarbiyyar 'ya'yansu ta fi damu. Yanzu ɗanka zai zo, yayanka ya zo gidanku, bai ma san yayanka ba ne, ba zai iya zuwa ya zo ya gaishe shi ba. Matanka ba za su iya zuwa su gaida yayanka ba, kuma yayanka ne, a makwafin babanka yake, ƙaninka ne, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, amma 'ya'yanka a gidanku ba za su zo su gaishe shi ba dan baka koya musu ba. So ba sa jin hakkin su ne, hakkinka ne a kansu su mutunta abokananka. Manzo Allah cewa ya abokin babanka a makwafin babanka yake idan babanka baya nan. Husnul ahdi min al-imani, ka kyautata masa kamar yadda babanka zai ji daɗi idan yana raye. Amma mun koya musu? Ba mu koya musu ba. So kawai mun mai da kanmu kamar bayi ne gare su, amma ban mu nuna musu tarbiyyar addini ba, mutunta musu, kimanta musu, daraja mu ba. Imam Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad. Malaman sunna, malaman hadisi da yawa sun rawaito cewa bai halatta ba ɗa ya wuce gaban ubansa ma yana tafiya, babansa yana tafiya ya wuce gaban babansa, in dai ba zuwa zai yi ya ɗauke masa wani itace ko wani dutse ba. To akwai dattijan da ya rasa wa zai rinka kai shi sallar juma'a cikin yayansa. Ya tsufa, ya gaji, kafar ta mutu, baya iya rikewa da sandan, da haka sai an sa shi a mota an kai shi. Karab kacab a cikin 'ya'yansa ya rasa waye zai rinka zuwa yana tuka shi ya kai shi juma'a. Wancan ce wallahi ni ina kasuwa, wannan ya ce wallahi ni ina office, wannan ya ce wallahi na dawo daga makaranta na gaji, wannan ya ce wallahi ni gaskiya shi baba da wuri yake tafiya masallaci, ni kuma gaskiya ba da wuri zan je ba. Malam ya rasa wa zai tuka shi ya kai shi masallaci. Akwai mutumin da ubansa ya kwanta ba shi da lafiya. Ku yi haƙuri in ta loda muku waɗannan kisoshin ku ji don mu gyara a gidajenmu. Uban shi ne ya mutu bai da lafiya, ai zai kafin ya mutu bai da lafiya, sai ya ce wa matarsa ta je ta dafa masa abinci kaza ta kai masa. Ka san me matar ta ce? Ta ce ai ni ba an kawo ni ne in zo ina dafa wani ƙato abinci ba. Dole sai aka nemo a makota. Abinda zan rufe da shi a ƙarshe, daga cikin hakokin nan na iyayenmu a kanmu, mu bi su, mu yi musu da'a, mu kyautata musu. Dukkansu gaba ɗaya na ɗauko aya da hadisi in faɗa, amma ba zan iya faɗa ba saboda ba lokaci. Amma duka they are supported the verses from the Holy Quran da hadisai da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu bi iyayensu mu kyautata, mu bi iyayenmu mu kyautata musu. In nace kyautatawa ba sai na yi bayani ba. Wani yana kyautatawa, kai ka sani. Ka taimake shi, ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka ɗauki nauyin larurar rayuwarsa. Dan da ya maka kai kana ƙarami, yanzu tun da ya zo yana babba sai ka taimaka masa. Idan babanka yana wahala, yana zuwa kasuwa, yana zuwa aiki, yana kaza, kai masa ritaya, ka rinka biya masa albashin, ka ce baba ka huta, kai ta ibada, mu kuma yanzu za mu hau kasuwar mu je mu taimake ka. Kai wa uban mahaifinka da'a.
Ka daina saba masa, saboda Allah yana fushi da fushin iyaye.